Carbi ya zama addini a wajen jahilai. Carbi, riƙe carbi ya zama menene? Addini ne wajen jahilai. Me yasa? Wallahi ba wani jahilin da zaka same shi, kamar yadda na faɗa, ya ce maka ya riƙe carbi ne don jos lissafi, don ya gidanya. Ba haka ba ne. Ku tambaye mu, mu da muke zuwa aikin haji official, zaka ga duk wata mata ta je aikin haji ta sa wannan farin akwai carbi a hannunta, rage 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 da ta ɗakin Ka'aba ko tafi masallacin manzo Allah. In ta manta ma ita je ta ɗauko. Me nuna maka? Addini ne a wurin, ibada ne. To abinda ba ibada ba aka mai da shi ibada, me ya kamata malamai su yi? Su kyamaci wannan abu kuma su faɗakar da jahilai. Can carbi ba addini ba ne, tunda manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba, sahabbai ba su yi ba, ci ayi ba. Ba ya koyi faɗakar da mutane ba don a bambance tsakanin tsakuwa da aya. Amma sai suna ma ɗaure mu abin gindi, kamar yadda shi wannan yayi. Saboda na a wajen jahilai carbi addini ne mai zaman kansa.
Carbi dai shi riƙe shi a haka, misali ka ɗauki carbi kamar wannan haka ne, wannan carbi me shi a addini? Haka ba komai ba ne addini, amma wasila ne, wani hanya ne da zan yi amfani da shi don ya kai ni zuwa ga wata gaya. To wannan gayar da nake ita ce addini, ba wai gundarin carbin ba. Wannan magana haka take.
Wani malami daga Kano ya yi wata magana, kila mutane suna cewa ya yi adalci, ya yi adalci, ya yi kuskure dai. Akwai abin da bai fahimta ba, kuma irin waɗannan fahimtar waɗannan daƙiƙen abubuwan, in ba da Allah masa gamdakatar ya zauna wajen tsantsan malaman sunna ba, bai iya fahimtar su. Dan su sa ɗinka kai kaɗai karanta littafai a wajen waye, wajen waye, ba da saka fahimta ba, sai ka zauna wajen gogaggun malaman sunna na Saudiya, musamman ko a Madina. Cewa wai carbi a sa a matsayin halal, kaman ai kafe ne a masallaci, kaman shiga mota ne, kaman shiga jirgi. Haba malam.
To daga ƙarshe har yake faɗa, yake cewa in zaka zo ka yi ɗan wani wuridin ka na wani adadi, zaka iya da hannu. Yace amma in zaka ware wa kanka wani wuridi yaumiyan da zaka dinga yin sa kullum kuma mai yawa, ya ce to dole sai ka riƙe carbi. To a wannan maganar tasa za ku cira abu biyu. Abu biyu da za ku cira shine ware wa kai wani wuridi din rana, kuma wuridin mai yawa. Dan Allah dan Annabi, in dai har malam zai iya faɗan wannan, to me amfanin yakan yan ɗariƙa da kuke yi? Me ya amfanin yakan yan ɗariƙa? Ka gaya mana cikin sunnar manzo Allah, duk wanda ya isa ya gaya mana wani wuridi da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wannan wuridin wanda za ka yi shi duk rana, kuma wuridi ne mai yawan gaske da ba za ka iya dabɗinsa da hannu ba sai ka ɗauki carbi. Ka faɗa in akwai. Kaga babu. Ashe dai wannan ɗin da aka daɗe ana yakan yan ɗariƙa, to kaga wannan abin ya dawo. Da aka yi ɗariƙa, sai sa a farkon karatu na ce mu gode Allah abin da aka daɗe a hankali. Sai sa muke gaya muku yan uwa, ikra'u, ikra'u, ku yi ta karatu kawai, kar ku damu, ku yi ta karatu. Ikra'u hatta yanqati an-nafas, har lokacin da numfashi zai tsaya. Min al-madi ila al-lahadi, ku yi ta neman ilimi tun daga zanin goyo har zuwa ran da mutum zai mutu. Ikra'u, karatu shine babban alƙalin da zai dinga mana hukunci tsakaninmu da su. Karatu. Sai yasa za ku ga mutum zai gama zafin kanshi dududu, yana zuwa yana fara karatu da kansa, da kansa wallahi zai sauka wasu fatawoyi da kansa. Kun ga dai mun yi kokuwan a ƙasar nan, ba irin kokuwan da ba a yi ba. Wahabiyya su yadda annabi haske ne sun ki. To yau gashi da malam yayi karatu, ba gashi ya zo yana faɗa ba, carbi bid'a ne, bid'a ne, kaza kaza ne. Da yayi karatu yanzu ba gashi ya zo yana tabbatarwa carbi yana da kyau ba? To wannan gaba na biyu. Gaba na uku, wanda a nan ne nake so shi kuma na ƙara haskawa mutane wani abu mai hatsari, mai hatsari. In mun faɗa mukan ce, sukan ce mun musu sharri. Ibn Taymiyya suna fifita shi fiye da annabi. Yau idan na zo na zauna ina faɗan sufofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai haske ne, idan annabi ga yanda yake, ga za ku ga ina jin daɗi, ina nishaɗi. To abin da zai baku mamaki, zan sa muku bidiyo a nan. Duk sifar da aka ba manzan Allah a cikin hadisi, yanda sahabban annabi suka sifanta annabi, wallahi tallahi irin sifar suka ɗauko suka kwafa wa Ibnu Taymiyya.
Daga bakin Malam Sani Umar Rijiyar Lemo za ku ji daga bakinsa. Sannan kuma duk sifa ɗaya da ya karanta, zan tsaya in gaya muku, ya karanta sifan sai in jawo muku lafazin da baƙin a cikin hadisi an gaya wa Annabi, yanzu kuma sun ɗauka sun gaya wa Ibnu Taimiyya. Saboda Allah, kuma in ka zo ka same shi ka ce, yanzu malam, yanda ka zauna ka sifanta Ibnu Taimiyan nan, ya su kawo maka kaset ɗinsu, su kuma yanda suka zauna suke sifanta Annabi Muhammadu haka, da yanda suke shiga shauƙi, suka shiga jazaba, ana gaya musu Ibnu Taimiyya, ana gaya musu ga sifofin Ibnu Taimiyya, mutum ne fari mai gada gadan idanuwa, in ya kalle ka ma za ka ji. A ƙarshe, saboda subutan baki, ma masa adalci, saboda subutan baki, ƙarshe sai da ya ce, bayan ya karanto sifan Ibn Taimiyya, sai ya ce ai haka Annabi ma yake. Kun ga inda magana ce ta adalci, akastawa zai ya kamata ya ce yanda Annabi yake haka Ibn Taimiyya yake. A sai ya ce a haka Annabi ma yake yanda Ibn Taimiyya yake. Ma'ana yana shabbaha Annabi da Ibn Taimiyya. Kuma kowa ya sani a ka'idan karatu, in ka zo ka ce kai, Zaidu yana kama da babansa ta wajen fari, to bai kamata Zaidu ya fi babansa fari ba, baban ne kamata ya fi Zaidu. Baban shi ake cewa mushabbahun bihi, shi kuma Zaidu mushabbahu. To za ku ji ƙarar haka yi akan Annabi. To don haka yan uwa, sai sa muke cewa ku yi karatu, ku dai kar ku damu, ku yi ta karatu, a yi ta karatu, a yi ta karatu. Kar ka damu da yawan sa asuwaki a bakin aljihu, ka damu da yawan sa bairo na karatu. Iqra, iqra, kai karatu a hankali, gaskiya za ta yi ta bayyana. Wannan shimfiɗan kan na yi dogon zance saboda Sho Muhammad Nasir yanzu ya gama karatu, ya riƙe yan uwa suna nan a saurara. Barin danna muku odiyan malam na farko ku ji Allah tabaraka ta'ala, sannan sai mu ci gaba.
Fi kowa haskaka, saboda babu wani silin gashi a tare da shi face haske ne a ƙarƙashinsa. Addu'ar da yake, Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi basari nuran wa fi sam'i nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran waj'al li nuran waj'alni nuran. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya komai nashi haske, sanya zuciyarsa mai haske, ya sanya jinsa mai haske, ganinsa mai haske, fatar jikinsa mai haske, gashin jikinsa mai haske. Wa fi sha'ri nuran wa fi bashari nuran waj'alni nuran waj'alni nuran. Ce ka sa mun haske, ka sa ni ma haske ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakken haske da babu wanda yake da kamarsa, saboda kowane silin gashi a jikinsa haske ne.
Yan uwa kun faji, kun faji, yan uwa kun ji. Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi basari nuran wa fi sam'i nuran wa fi lisani nuran. Allah ka sa kowane silin gashi na manzan Allah ƙarƙashin sa haske ne. Kaga hasken shari'a daban, ana kuma maganan haske na halitta na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da an ce mana kafirai, mun faɗa, an ce mana yan bidiya, mun faɗa, an kafirta mu. To yanzu kuma ga malam yana faɗa da kansa, manzo Allah haske ne. Tafaddal, ku zo ku inkari haske. Kuma hasken shiryan yana nan daban, dan hasken da aka ce a sa shi a ji, a sa shi a gani, a sa shi a ƙarƙashin silin gashi, sannan shi kansa ka cokam haske ne. Waje alni nuran, Allah waje alni, Allah ka mai da ni na zamanto nuran, haske. Shi kaga Sayyidina Rasulullahi haske ne, shi muke ta faɗa, innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min sufillahi maslulu. Ƙasidar Ka'abu, wannan ƙasidar tana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Wahabiya suka raunata ta, saboda faɗinsa innar rasula la nurun, Annabi Muhammadu haske ne, yustada'u bihi, da ake haskaka da shi, muhannadun min sufillahi maslulu. Suka ce kasidar bata inganta ba, musamman wannan baitin zaka ga sun yi jalayi a ƙasansa, ka lura akwai guluwi, an ce Annaba haske ne. To tafaddal, Bin Bas ga abin da ya faɗa, manzo Allah ba haske bane, an halicce shi daga kaza. Ya kawo wani kalmar da ya ga Annabi, kalmar ce ta kafirci, ya ce khuliqa min ma'in mahinin, haka ya kira Annabi, ya ga Annabi a gurin. Gashi yanzu sai sa muka faɗa, in ma za ka yi wahabiyancinka ka lallaba ka ba a hankali, Ka bi a hankali, kar gaba ya ruɗe ka da ƙin gaskiya kawai, cewan wa ma ana illa min waziyati in gawat gawaitu wa in tarshud guziyati arshidi arshidi, cewan ni kawai ina cikin wahabiyanci a faɗanka. Kai in wahabiya ta shirya ka shirya, in wahabiya suka bata ka bata. Kar ka yi haka, ka bi gaskiya, ka bi gaskiya. Sai sa muke faɗa ai karatu. Kuma wallahi yanda kuka ga suna ta faɗa matsaloli na ɗariƙa suna ta dawowa a baya, suna nan sun fi guda nawa sun dawo. Na rantse muku da Allah, in dai ana karatu, zamani na ci gaban, muna raye ko ba ma raye, sai kun tabbatar da wannan magana. Wallahi tallahi da kansu za su ajiye makamansu, saboda duniya ba za ta gaskata su ba. Abin da suke faɗa ba ilimi ba ne. Da kansu dole za su dawo kan hakikanin gaskiya.